Ɗalibin Ƙur'ani na maka jinjina da yawan tilawa har da kyan tajwidi. Kai ne ka dace, kai ka samu abin ƙwarai, haske da sa'a ba ruwanka da.
Masu kafe ƙasa an tami da bikum, yadda ba za ta yi jewa da ku ta watsar ba. Da an bar rubuɗin ƙasa kawai babu dutse a cikinta, to kamar jiki ne ba ƙashi, to ina zai je? To sai aka kafe mana ƙasa da manya-manyan duwatsu yadda yake ta kafu ba za ta yi jewa da mu ta watsar da mu ba. A kuma ƙasa ɗin wa'anharan da ƙorami na ruwan daɗi kamar kogin Nil da sauran kogunan da in ka ɗiba za ka iya sha dan ba na gishiri ba ne, amma ai kaga ruwan teku ba shawa zai ba. Wasu bulan kuma Allah ya sanya hanyoyi daga gari kaza ka hau hanya ɗoɗar har zuwa gari kaza, ai ta cin mil dubbai. Wallahi da Allah ya bar duniya ba hanya, idan ka tashi ka tsaya sai ka rasa yadda za ka yi ka je garin wa'yansu. To sai Allah ya bar mana akwai hanyoyi, hatta a sama akwai hanyoyi, hatta cikin tekun akwai hanyoyi. Na taɓa shiga wani babban jirgin ruwa, sai Allah ya sa na tarar ɗan garinmu ne direba da me ya yi karatu ya koya. Muna hira da shi, ya ce zo mu je kusa da gidan gaba nuna maka yadda ake amfani da kwamfuta. Ya ce kaga ruwan nan da kake gani, akwai gurin da yake wato shatale-tale ne, muna yin round about a ciki, kuma muka hango wani jirgi ɗingingin ya tunkaro, muka ga ya zai saki hanya ya tunkaro mu, sai mu ba shi sanarwa da wani akan wannan hanyar, kuma duk a ruwa. In ba Allah ba waye wa ɗan adam wannan gata? Kai in ban da gata na Ubangiji, mutum ya riga ya saba ka ya je teku mil 1000 gaba mil 1000 baya, to sai koma irin ta mawaƙin Hausa da yake ce gani ina ganin garinmu a zuci ban san ran da za ni komawa ba. To amma duk da haka, tunda wato akwai wayannan alamomi ɗin, sai zamanto a ɗaga ido ga farin wata, ga taurari, ga hanyoyi cikin ruwa. Sannan ya gaya min wani abu mamaki da ruwa. Jirgin ruwa ya ce ba shi fada birki. Na ce ba birki, ya ce ba birki. Na ce to ya ake ku tsaya? Ya ce idan sun doshi bakin gaba aka nuna musu daga nan zuwa can ya kai kaza, ya ce to sai su sa ribas, shi kuma yana sulu gaba, kuma ana auna shi baya. Idan ƙarfin ribas ɗin baya ya ƙare, to sai kamar zai yi bayan ɗin, sai kuma ya sake danƙara magiyar gaba, sai kuma ya gaba. Da haka ana yi, ana yi, ana yi. Duk abin da Allah ya horo ya mutum ka samu gwani, in Allah ya taimake shi, to sai a kai kafin gaba an samu sassauta sulun ruwa da jirgi yake yi. Allah ya datar da mu. Ci gaba. La'allakum tahtadun. Allah ya yi muku wayannan ni'imomi ne wato ko kwa shiri ku gane daga nan zuwa garinmu ga ta inda zan bi. Ci gaba.
وعلامات وبالنجم هم يهتدون.
Har yanzu Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya hore ni'imomi gare mu mu bayi. Duk abin da aka yi wa alamat, sai ya sanya muku alamomi wanda da su za ku riƙa dubawa. A can an zo za a yi ginin hanya, ku sa wani signboard in an gan shi kwana ce, ku sa wata alamar in an ganta gaba da gada, ku sa wata alamar in an ganta dabbobi za su tsallaka ta nan, ku sa wata alamar in an ganta da hatsari. Ko duba wannan alamomin. Wannan duk tsari ne Ubangiji ya ce na muku wannan, na ba ku iliminsa a ka za ku dinga sanya alamat, alamomi. Alƙur'anul Karim. Wannan alamomin akwai na ƙasa, akwai na sama. Wabin najimi, kuma dangane da tauraro, hum Su mutane ya hatadun da shi suke shiryuwa su gane idan ka ga surayya kai kana arewa da ita ko kaza, to za ta iya nuna maka garinku na waje kaza kenan. Sannan kuma yanzu gashi karatu da ilmummuka sun zo duniya, sararin saman masayar mana ake. Ya ka je banki game da masu zuwa din, sai a ce maka ka je kai haƙuri, ba network. Idan an sako maka labari ba hanya a sama sai kai haƙuri. Da mun san da wannan hanyoyin. To wa alamat da alamomi Allah ya sanya ilimin ɗan adam. Kai in ba rashin rabo ba, wa zai ɗauki halitta Allah ya gwada da Allah? To wannan aikin ba wanda ya isa ya yi shi in ba Allah ba. Shi yasa ka ga ko asibitoci ne na tsarin ƙasashen musulmi, sai ka ga alamar tauraro ne da farin wata. Ai ba da ka ba ne, daga Alƙur'ani ne. Ba gaya mana farin watan nan a wannan ni'imomi ba? Allah bai ce wabin najmi hum ya hatadun, kuma da tauraro suke shiriwa. Da mun ga masu aikin harkokin asibiti sun sa tauraro da wato wata suka masa alama ta jini, sai mu ce alama asibiti ce. Haka ne ko? Su kuma kiristoci su sa cross, su ma su samu alamar ja, sai a ce wannan ma alama asibiti ce su ma gare su da wanda suka rinjaya. To a gaba maɗaukakin sarki Allah ya ce mai
أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون.
To shirka bala'i, wanda da ya shiga shirka ya halaka. Duniya ba girma ba daraja, ya zama banza, bokaye su tabol da shi. Saboda haka sai Allah ya ce afa man ya khluqu, shin to wanda yake halitta Allah kamar la ya khluqu, a ce shi yake daidai da wanda baya halitta? Waccan muguwar ƙwaƙwalwa da rashin kan gado da jahilci da kafirci ai ta tabbata ga mushrikai. Mutum ya ɗauko mai ci ya ƙoshi cikinsa ya kumbura ya nemi a bashi kanwa ya sha, idan kanwa suke amfani da ita a garinsu. Da wanda yake ciwo zai kama shi sai an mafiɗa a cire, sai ka ce wai wannan ne mai warkar da kai, mai wannan ne mai rayar da kai, wai wannan ne zai maka arziki. In ba shirka ba ina za a samu waccan irin bata? Allah ka keɓo bayi, Allah ka tsare mu daga shirka. Ubangiji ya nuna shin da wanda yake halitta Allah da wanda baya halitta, irin gumaka na duwatsu ko na shanu ko na shehunai ko na aljanu, za a shirya su a ce su ma kaman Allah suke? Har a ce wai da shehu da Allah takwara da takwara ne. Allah tsare mu daga bata. Ubangiji maɗaukakin sarki a gaba ya ce afala tadhakkarun, shin to ba kwa wa'aztu ba, ko wa'azin ne ba a yi? To jama'a mu wa'aztu, Allah daban, halitta Allah daban. Ci gaba.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم.
Jama'a da muka taso Ubangiji yana nuna mana ni'ima kaza da ni'ima kaza da ni'ima kaza da ni'ima kaza. Mun banda Allah ma ba wanda zai iya bayanin wayannan ni'imomin. To amma fa ni'imomi idan wani ya zo ya ce to a je a ta lissafin ni'imar da Allah ya wa bawa, a fitar da result a ce jimlar ta guda kaza ce. To Allah ya hutar da bayi ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi, idan kuka kama kidaya ni'imar Ubangiji la tuhsuha, ba za ku kiyaye ta ku ce jimlar ta guda kaza ba ne, tafi gaban kidayawa. Ci gaba. Inna Allaha, lalle Allah lagafurur rahim, wallahi Allah mai gafara ne, wallahi Allah mai tausayi ne. Ba da haka ba kan a kyafta ido a buɗe ta ya halakar da mushrikai da wanda ya bi ta tasu. To amma sai ba da dama ko a tuba ko a tuba ko a tuba, dan mai shi mai gafara ne, shi mai tausayi ne. Allah ka mana gafara, Allah ka tausaya mana. Ci gaba.
والله يعلم ما تسرون وما تعلنون.
To, ko da wa'azi ya ratsa mutum, to kada ce bari ya sa wa Allah dabara wayo. A ce menene ya ce kai ya ji sharrin zina, ya ji sharrin ƙarya, ya ji sharrin shirka, ya ji sharrin kaza, yanzu shi tun da bai niyyar tuba ba bari ya canja dabara. Ba zai yi shirka sa ba sai dare ya yi dare, dan kar Allah ya gan shi. Wannan dabara ta shiga? Ko kuma ya ce to shi garinsu musulmi sun yawa, bari ya tafi Turai, in ya sha ruwa da rana da Ramadana ba za a gane ba. Za a iya wa Allah wannan dabara a fantsama a cikin kafirai can a kwanta tare da su a ta cin abinci da rana da Ramadana, in an dawo gida sai dab da ranar sallah ya zo ya dinga yatsuna a inin ƙarshe. To lallai mutanen garinsu kam ya musu dabara, amma fa Allah ba za mu dabara ba. Wallahu ya alamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Allah yana sanin abin da kuke ɓoyewa da wanda kuke fito fili kuna duka Allah ya sani, kar ma kai wahala. Ci gaba.
والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون.
Kuma duk wanda ya kama wani kafiri da ya ce a je a bauta masa shine suwa ne, su suke yin albarka ko su suke ba da haihuwa ko su suke kaza, sun halaka, sun halakar da wanda ya bi ta tasu. In kaga sun taka wani dandani na tsira, wallahi sai dai in mutum ya tuba kafin ya mutu. Walazina tad'una, ya ku mushrikai wayanda kuke kira na hotuna da na shehunai da na aljanu, wani ma ce shi wai da mala'ika zai yi shirka ko ya ce da annabi zai yi shirka. To wallazina tad'una, ya ku mushrikai wanda kuke kira kuna bauta musu min dunillahi koma bayan Allah, wayannan duk abin da kuka kama la yakhluquna shay'an, ba sa halitta komai. Ko duk wani gunkin da aka kama ake bautawa yana halitta? Allah ya ce la yakhluquna shay'an, ba sa halitta wani abu. To kai ba ma wannan ba, wa hum alhali su din ma da kuka kama yukhlaquna, su ake halittawa. A cikin su waye ba Allah ne halicce shi ba? To ya ce duk wanda ya kama wanda ba shi ba, wannan zunubin idan mutuwa ta rufa da idan mutum, to in aka jefa shi a wuta ba ranar da zai fita. Jama'a, kowa a cikinmu ya tuba daga shirka, ya tuba daga almara, ya tuba daga tirjiya ga dokokin Ubangiji. Ci gaba.
أموات غير أحياء.
Allah ya ce wannan da
وما يشعرون أيان يبعثون.
Wayannan da kuke bautawa wanda ba Allah ba, ba sa halitta kowa, su ma halitta su aka yi. Idan baka gane kan maganar ba, sai Allah ya ce amwatun, matattu ne, wato gairu ahaya, ba rayayyu ba ne. Dala dutse yana da rai ko macece ne? Shehu wana yana duniya ko ya mutu? Fir'auna na duniya ko ya mutu? Ina magana da ya ce shine Ubangiji maɗaukaki? To da wa'anda kuka kama wanda ba Allah ba, amwatun, matattu ne in ji Allah, gairu ahaya'in, ba rayayyu ba ne. Wa ma shi'uruna, an sun riga ma sun kangare sun mutun, ka je ka ce Shehu tashi, ba zai ji ba. In ka ɗauko wani riƙaƙƙen sanda ka ɗumamar ma ba zai ji ba. Kuma bai san yau rana ce ko ta Juma'a ko ta Asabar ko ta Lahadi ko Litinin. In sun riga sun mutum, sun san yau Juma'a, sun san Asabar, sun san Litinin. To wallahi duk wanda aka kama da ba Allah ba, amwatun gairu ahya'in wa ma yash'uruna, ko a jikinsu ba sa ji, ayyana yub'athun, a wane lokacin za a tada su daga matattu, wallahi ba su sani ba. Ci gaba.
إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون.
Saboda haka tunda cikin duk wanda ba Allah ba ba abin bautawa da gaskiya, to.
To abun bautawa da gaskiya, Allah ce ilahukum, abun bautawa ku da gaskiya, ilahun wahidun, abun bautawa ne guda ɗaya, shine Allah. Allah ba biyu ba ne, shi ɗaya yake a zatinsa. Allah ba mai taya shi aiki, don gajiyawa ba ta shafar Allah, shi kaɗai yake aikinsa. Allah a cikin talikai gaba ɗaya ba da takwara, shi ɗaya yake a cikin sunayensa, shi kaɗai yake a cikin sufofinsa. Sabila da haka Allah shi kaɗai ne ya cancanci bauta ga talikai duka. Ilahukum ilahun wahidun. Ubangiji ya ce fallazina la yu'minuna bil akhirati, to wayannan da ba sa imani.
Hukunci aka jefa su a wuta, to sai a kumbura su su zama kamar girman waɗansu ƙasashe, don kunama jahannama ta samu gurin harbi, macijin jahannama ya samu gurin cizo, gwalmin dukan mala'iku zabaniyawa ya samu inda za a ɗuma musu. Gurin da za su tattaku su walaƙanta sun yi ƙanƙanta, gurin da za a musu azaba kuma an kumbura su. Haka ake wa mai girman kai a lahira. Allah ka tsare mu. Ci gaba.
وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين.
Shi ɗan girman kai ba ruwansa da hujja, ba ruwansa da dalili, mugun ɗan iska ne. Duk yanda wato ka biyo shi, idan magana ake so ya yi, idan ya yi taɓargaza sai an yi kamar za a tashi a gudu. Allah ya ce wai za ƙila lahum, idan aka ce da su masu girman kai irin su Nadru bin al-Harith, ma za anzala rabbukum, menene Ubangijinku ya saukar ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama? Yan girman kai kalu sai ka ce asatirul awwalin, tatsuniyoyin mutan da yake faɗa. Haka suke faɗa.
ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون.
To duk wata katobarar kafiri ba zai iya zolaya Allah ba, ba zai iya zolaya Allah ba. To ina zai gudu ya je? Sai ta yi kawai Ubangiji na kallonsa, ya riga ya kaddara lokacin kama shi da lokacin da za a damfara shi cikin bala'i, ba inda zai gudu ya je. To amma gashi suna wannan katobara, sun kira Alƙur'anin da Allah ya saukar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun ce tatsuniyoyin mutanen farko ne. Wannan su ne batattun 'yan boko suke ciki. Sai a je Rasha a batar musu da hankali, a ce musu ai ba tashin alkiyama, ai ba wata halitta, kawai yanayi ne, idan ɗumi ya haɗu da sanyi, zaƙi ya haɗu da ɗaci, kaza pam, sai kenan an yi halitta. Wai Allahnsu shine ɗabi'a, naturally haka yake, naturally haka za su dinga faɗa saboda tsabar girman kai da ƙarya. To an tambaye su game da Alƙur'ani, sun ce wai tatsuniyoyin mutanen farko ne. Sai ka ji suna kiran mutane, suka ga an riƙe addini ana karatu, ya ce yan conservative ne, ai wannan ra'ayin da. To ra'ayin yanzu menene? Isha giya. Me ra'ayin yanzu? Ya ci kayan mutane ya musu sata. Me ra'ayin yanzu? Ya yi luwaɗi. Me ra'ayin yanzu? Ya yi sata. Me ra'ayin yanzu? Ya yi rashin kunya, ya rawa tsirara. Kai, mugun ra'ayin nan nasu, akwai mugun ra'ayi, Allah ya tsare mu. To an tambaye su sun ce tatsuniyoyin mutanen farko ne, kuma ba sa son su mutu su shiga bala'in su kaɗai, sai sun wa wa'yansu da ba su da karatu mugun sawarwari. Liyahmilu awzarahum, domin su tattagi nauyin zunubansu na cewa Alƙur'ani tatsuniyoyin mutan da, su ɗauki zunuban nauyinsa kamilatan cikakke, Allah ba zai musu rangwame ba. Yau malƙiyamata, ranar tashi alƙiyama. ‘Yan girman kai dakon zunubin da suke yafi gaban nasu na kansu ma. Wa min auzarin lazina yudillunahum, za kuma su ɗiba daga nauyin zunuban wa'yanda suke ɓatar da su. Yawa, ba ce za su ɗauki nauyin zunuban wa'yanda suka ɓatar ba, don za a bar man nasa nauyin cif, sannan za a yanka kuma a ƙara wa mai ɓad da shi. Allah tsare mu. Wato za su ɗauki nauyin zunubansu cikakke, za su ɗauka daga nauyin zunuban wa'yanda suka ɓatar da su bigairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Don mai son ya ɓatar da wani, abin da yake masa sawarwari shine ya hana shi karatu. Dala wanda aka kama shi aka ce zo shiga garin ku kai tarawa, an ba shi dama karanta Alƙur'ani, karanta hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Aka ce to ku shiga gaɗa da kai da gyatumarka da yarka da surika ku yi jemau. Ilimi ko jahilci? Ba sa son su yi karatu, da haka suke ba su afi, a ce ka afa ƙwaya, ka sha giya, ka yi kaza, su tattoshe hanyar karatu don su yi tarawa suna ce musu su ne Allah. Allah ya la'ance su. Masu raban ciki Allah ya keɓo su. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce don su ɗauki nauyin zunubansu cikakke, su ɗauki kuma su ɗaukakin sarki ya ce don su ɗauki nauyin zunubansu cikakke, su ɗauki kuma su ɗauka daga nauyin zunuban waɗanda suka ɓatar da su ba ilimi, ‘yan ina rididi. Allah ya tsare mu. Ala, Ubangiji ya ce ku saurara, sa'a ma yadhurun, tir da abin da suke dakonsa na laifi. A ce ka ɗau zunubin kanka, ka ɗau na waɗanda ka ɓatar, kuma a inda ba dama ka ɓoye, filin tashi alƙiyama kowa ya ga ka kunyata. Allah tsare mu. Ci gaba. To alhamdulillah, mun zo kan aya wato ta 25 aka tsaya a cikin Suratun Nahli. Gobe in Allah ya yarda za mu tashi akan aya ta 26, wanda za mu ji irin makircin kafirai. Qad makarar ladina min qablihim ko? To duk wani mai makirci yanzu an riga an riga shi, wanda suka yi na daɗin ba sauran ɗaya, duk sun halaka. Allah ya kiyaye mu. Ci gaba.
Muna roƙon Allah ya saka wa da alheri. Wannan darasa da yake, Ubangiji Allah ya masa sakamako da gidan aljanna Firdaus da rahama. Tare da sauran dukkan malama da suke ba da gudunmawa irin wannan ƙoƙari na musulunci. Kamar yadda aka sani, kwamitin wa'azin matasa na ƙasa baki ɗaya yana sanar da muhadara da za a fara gobe, wanda ya zamanto cewa za a karantar da mu wato fiqhun musulunci. Wanda zai karantar da mu wannan muhadara ta gobe fiqhun musulunci shine Ustazu Adam Kada Sogai, wanda kuma zai ainihin wato shugabantar wannan taro ko kuma moderator na wannan zama shine Ustazu Abubakar Idris, wanda yana ɗaya daga cikin manyan malamanmu, principal ɗinmu na Jega, wanda shi ma aka turo shi garin Bukuru. Shugaban taro kuma shine deputy chief of staff na Government House na wannan nan jihar Plateau. Muna fata Allah ya ba da nasara cikin abubuwan da za a karantar da mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ɗalibin Ƙur'ani na maka jinjina da yawan tilawa har da kyan tajwidi, kai ne ka dace, kai ka samu abin ƙwarai, haske da sa'a ba ruwan